Kusan idan muka yi confirming na rumors, dole sai mu zo mun gaya muku. Amma ni tambaya na yanzu a nan shine, menene Apple suka yi ma Samsung ne? Saboda duk wani hanya da Apple suke so su bi wajen faranta wa fans nasu, Samsung ne ma suke su toshe wancan hanya. Yanzu na gama confirming rumor akan cewa bayan Samsung Galaxy Fold 8 da za a sake a 2026, zai zo da wasu sababbin Fold ɗin da bamu taɓa gani ba. Kuma wannan Fold ɗin amsa ne kai tsaye da Samsung suka bawa Apple ga sabon Fold ɗin nasu da za su fara sakewa, wanda ne bayani akai a bidiyo na na baya. Saboda kamar yadda muka riga muka sani, asali Samsung Fold suna zuwa suna da tsayi, sannan kuma suna nan tsiriri ne, wanda idan ka buɗe shi za ga ya ɗan bada irin square aspect ratio haka. Ya bada kamar square haka, kamar dunkule, wanda hakan ne yake saka ko ta ina ka juya bayan ka buɗe shi ba zai nuna wani bambanci ba. To amma iPhone sun ce za su yi wani abu daban, za su maida nasu ya zama yana ɗan faɗi ne, wanda ina aka buɗe shi zai dan baka yin aspect ratio kamar na TV ko na kwamfuta ko wani abu haka, wanda hakan ne ya saka ka kalli abubuwa manya, sannan kuma ka iya yin abubuwa da dama da wannan babban screen ɗin. Kawai sai na samu wani sabon rumor akan cewa Samsung shi ya fara fitar da wani sabon Fold nasu mai suna Galaxy Fold 8 Y. Kun san me wannan Y ɗin yake nufi? Wai Y ɗin yana nufi akan cewa za su fitar da wayan yana ɗan faɗi haka. Faɗin shi a ɗan gefe, ba wai kamar tsiriri yanda aka san asalin yanda Samsung yake ba. So ba zai zama tsiriri kamar wannan ba, zai zama yana ɗan faɗi haka. Ina gwada muku da paper ne kamar yadda kuka sani, rumor ne. Kuma kwanci da wayan ba wai kamar siya zan iya yi ba. Kawai ina so muku ne yanda za ku gane. Wanda zai kasance wai idan aka buɗe shi, kun ga zai ɗan bada, ba wai zai bada square kamar dunkule ba, zai ɗan bada ta nan ya fi tsayi haka. Wanda hakan zai sa ɗan yi kama da screen ko kuma in ce aspect ratio na irin TV ko laptop ko wani abu haka. Hakan zai sa ka kalli bidiyoyin YouTube ko wasu bidiyoyin da suke da faɗi mai kyau haka. Sannan kuma kamar yadda iSilver suka tabbatar da cewa Samsung zai zo da girman cikin screen nashi na 7.6 inches, wanda kuma zai zama cover screen nashi 5.4 inches. Amma kusan ko yayi daidai da Apple, wanda girman cikin screen na Apple 7.58 inches ne, sannan kuma girman screen na waje 5.35 inches ne. Idan kuka duba za ku ga wannan girman cikin screen da kuma na wajen screen din yayi daidai. Kuma kenan ko da Apple sun zo suna gabatar da wani abu sabo, Samsung za su ce ai mu ma gashi muna yin shi. Da Allah Samsung, menene Apple suka muku? Kuma kusan wani rumor ne da zai baku mamaki, ana cece ku ce akan cewa kashi 70% na lens na Apple da zai zo a iPhone 18 Pro Max ba Sony ne za su gyara ba, daman asali kamfanin Sony ne suke gyara musu, amma yanzu wai Samsung ne za su fara gyara musu wancan lens ɗin. Chipset Samsung ne suke gyarawa, screen Samsung ne suke gyarawa, yanzu lens ɗin ma Samsung ne suke gyarawa. Amma duk da wannan kasuwanci da yake tsakankanin Apple da Samsung, har yanzu ma Samsung babu rivals nasu a duniya kamar Apple. Sannan kuma kare akan wannan rumor din shine za a samu wani sabon phone mai suna Galaxy Fold 8 FE. Ma'anar FE ɗin dai Fan Edition ne, wanda dama Samsung sun saba suke mana Fan Edition, sai suke mana waya mai tsada akan kuɗi mai arha ta hanyar rage wasu abubuwa a jikin waya. Kamar yadda muka sani, akwai Galaxy S24 FE, S23 FE da dai sauransu. To yanzu wannan Fold FE ma zai zo ne kasa da asalin yadda kuɗin Fold 8 zai zo. Sannan kuma ana rage raɗin cewa za a dawo da wannan alkalami da ake da shi da suna S Pen wanda muka sani a Samsung devices. Daman asali an cire wannan alkalamin a Samsung Galaxy Fold 7 saboda ana so a maida wancan device, ma'ana ana so a maida wancan waya ya zama lafaifai ne wanda aka maida shi, amma kuma ana rage raɗin cewa a Fold 8 kuma za a iya ƙara maida wancan alkalamin. To dai iyakacin abin da muka sani game da wannan rumor ɗin a yanzu kenan. Amma idan muka samu wasu sababbin rumor da muka tabbatar, za mu zo mu faɗa muku. Ku dai kar ku manta ku yi follow, ku yi share, sannan kuma ku yi comment idan wannan Fold mai faɗi ɗin ya zo, na Apple za ku siya ko kuma na Samsung. Bari wasa.